Koyon Turanci akwai wahala, haka zalika ko ma wani yare ne shi ɗin ma yana da wahalan koyo. Kawai abin da ya sa za ka raina wani yare, ko ta yiwu kai ka iya ne, misali mu ɗauki Hausa a case of study, idan ka ce Hausa ba wahala, dalilin da ya sa ka ga ba wahala saboda ka iya ne. Waɗansu muna fama da waɗansu mutane wanda suke wani ƙasa, wanda su kuma burinsu su koyi Hausa ne. To sai ka ga yadda kake ƙoƙarin ka koya musu wannan Hausan ta fi wahalan shiga a gunsu fiye da yadda muke ƙoƙarin koya ma mutanenmu Turanci. Sabida mutanenmu da suke ba su iya Turanci ba, a wani akwai waɗansu kalmomi da dama wanda idan ka faɗa musu sun taɓa jin wannan kalma kuma ba baƙo ba ne a gurinsu. Sai dai kawai 'yan matsalolin da ake samu, ta yiwu ba su faɗan su daidai kuma ba su san menene ma'anansu ba. A yayin da ka faɗa musu ainihin ma'anan wannan kalma kuma ka faɗa musu yadda ake faɗan wannan kalma daidai, za ka ga ba a samu wahala a gurin koyon wannan Turanci nasu ba. Wanda hakan ba daidai yake da koyon Hausa ba idan mutumin da ya kasance ba Bahaushe ba ne yana so ya koyi Hausa. Muna matuƙar shan wahala a gurin koya ma wani yaren Hausa idan ya kasance shi ba Bahaushe ba ne. Sabida kwata-kwata shi baya jin kalaman Hausa, kuma wannan abin yakan zamto mishi baƙo. Duk wani abin da ya zamto maka baƙo to yana da wahalan zama, yana da wahalan sabo. So shawarar da nake so in baka, shawarar da nake so in baki, ke mai son koyon Turanci, kai mai son koyon Turanci, shine ka zamto ɗan gari a cikin Turanci. Ma'ana ka dinga yawan harkan abubuwanka da Turanci. Imma labaru ne, imma abin da kake kallo ne na fim, ko kuma maganan da ake yi a cikin yau da kullum, ya kasance kana son gwadawa ko kuma kana son mu'amala da wannan harka na Turanci. Kar ka damu, ka fara yin da masu sauƙi, kalmomi da maganganu da hira da zance masu sauƙi na Turanci, da su da ka fara kuma da su ake zuwa ka zamto pro, wato gwani kenan. Duk wanda bai iya kaɗan ba to ko ba zai iya da yawa ba. Ka gwada yau, ki gwada yau, koyan kaɗan, ki yi magana a kaɗan da Turanci. Ni dan wa Aliyu Rilwanu wanda ke ba mu shawara kan Turanci, sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.